A darasinmu da ya gabata na nuna mana yadda ake solving quadratic equations ta hanyar factorization. So amma wancan quadratic equation da muka yi solving baya da number tare da x squared. Kun ga wannan muna da x squared amma akwai 2 tare da ita. Wannan 2 ita ake kira coefficient. Coefficient ce ta x squared. Muna da minus 7. Minus 7 coefficient ne na x. Amma wannan number ba ta tare da x, ita muke kira constant. So idan kana da quadratic equation wanda yake ɗauke da number tare da x squared, ya za ka yi kai factorizing ɗin shi? Step na farko shine ka ɗauki number nan da take tare da x squared, sai kai multiplying ɗinta da constant ɗinka, za ka samu shida. Step na biyu shine ka zo da nambobi guda biyu wanda idan kai multiplying ɗinsu da juna za ka samu shidda, wannan shidda da muka samu yanzu. Amma idan ka tara su za su baka wannan number da take tare da x, wacce minus 7 ce. So akwai nambobi da za ka ita nemowa kana dole zai sai sun kasance factors ne na 6, bi ma'ana za su iya shiga cikin shidda ba tare da an samu raguwa ba. Kamar misali akwai ɗaya, ɗaya tana shiga cikin shidda har sau shidda, biyu tana shiga cikin shidda har sau uku, uku tana shiga cikin shidda har sau biyu, shidda da kanta tana shiga cikin shidda sau ɗaya. So wannan nambobin da na lissafo dukansu factors ne na shidda, har ma da minus ɗinsu kamar minus 1, minus 2, minus 3 da minus 6. So amma domin muna son mu samu minus 7, dole wayannan nambobin su kasance minus 1 da minus 6. Saboda wayannan nambobin guda biyu idan kai multiplying ɗinsu za ka samu shida. Idan kuma ka tara su za ka samu minus 7. So wayannan nambobin guda biyu, minus 1 da minus 7, su muke nema. Step na uku, tunda mun samu nambobin, sai ka dawo nan ka buɗe bracket ɗinka, x, ka ɗauko namba ta farko wacce take minus 1. But saboda muna da number nan tare da x squared, sai bayan ka sa wannan 1 ɗin sai kuma ka raba ta sau biyu, wannan biyu ɗin ka rufe, ka sake buɗe wani x. Number ta biyu ina take? Minus 6. Ita ma ka raba ta sau biyu wannan number. Idan babu number a nan ba sai ka raba ba, sai ka rufe, equal to 0. Step na huɗu shine ka yi solving wa'annan factors guda biyu daban-daban. So bari na ɗan goge a nan, ci gaba. Sai kasance ko dai x minus 1 over 2 ɗin nan is equal to 0 ko kuma x minus, amma idan mun lura shidda ana iya raba ta gida biyu daidai, so uku kenan ko, equal to 0. So duk lokacin da kake da number tare da x ko y ko any variable a ɓari ɗaya, in fact duk lokacin da ka ɗauki number daga hagu ka tsallaka da ita gefen dama, tsallaken equality sign, duk sign ɗin da yake tare da wannan number zai canza zuwa kishiyar wannan sign ɗin. Mun san kishiyar minus plus ce, mun san kishiyar plus minus ce, mun san kishiyar multiplication division ne, kishiyar division multiplication ne. So idan kana son ka ɗauki wannan number ka mai da ita gefen dama, kun ga minus ce za ta koma plus, x will be equal to 1 over 2. Ko kuma sai ka komo nan, kun ga muna da 3, minus ce, tana tsallakawa za ta koma plus ko, sai ya kasance x equal to 3. Amma ai idan da a ce wannan number ba 0 ba ce, so sai ka tara su. Misali a ce nan 1 ne muke da shi, lokacin da 1 over 2 ta tsallaka za ta tara da abin da ke wurin. So amma 0 ko an tara shi da kowace number ba ta canzawa. Shi sa kawai muka sauke nambobinmu 1 over 2 da 3. So 1 over 2 da 3 su ne solution na wannan quadratic equation ta hanyar factorization. Idan akwai leading coefficient, wannan coefficient ne amma shi muke kira leading coefficient. Wannan shine coefficient of x, wannan shine constant. Sai mu haɗu karo na gaba.